Ya ce gashi an ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masallata. Sai ka ce ya fara daga farko kuma ya wuce wannan aya mana, sai ce a gashi dai masu sallah ma an ce yan wuta ne. To shine matsala, Allah ya kiyaye.
Amin. Sai wannan yake cewa ana ga ta malam, da Allah ka mana bayani yadda annabi yake sa tufafi.
Ina. To kamar yaya misali, ka je ka karanta ilimin usulul fiqh, ayyukan annabi in yayi su ta fuskar ibada ne ko neman kusanci ga Allah, wajibi ai koyi da shi. Ayyukan da annabi ya aikata in yayi ne ta fuskar ɗabi'a, a nan sai in kana da buƙata. Annabi an ce yana sa alkyabba, sa alkyabba ai ba sunna ba ne, halal ne kawai. Annabi an ce yana sa rawani, sa rawani ai ba sunna ba ne, halal ne. In kana da buƙata ka sa rawani ka sa. In ba haka ba ai annabi baya sa wando. Yanzu nan din me a kwankwason mu wanduna sai a ce mun yi bid'a. A'a, duk aikin annabi in na fuskar ibada ne dole kai koyi da shi, saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lallai ku koyi da manzon Allah ga duk wanda ke fatan saduwa da Allah da ranar lahira lafiya. Amma annabi ya abu na ɗabi'a, kamar a ce annabi yana cin abinci da yatsu uku. Shi yasa za ku ji akwai matsala fa, ina gaya muku akwai matsala, ku tashi ku karatu matasa. Sai ka ji mutum ya ce in za a ci abinci ai sunna ta ce a ci da yatsu uku. A'a, in za ka ci abinci za ka iya ci da yatsu uku in abincin nan ya kasance wanda za a ci da yatsu uku. Dan wake ne, gauda ne, tubani ne, amma tuwo miya kuka ga yamin yadda Bahaushe zai kwaso shi da yatsu uku. Shi yasa ba sunna ba ne ci da yatsu uku din, a'a ya danganci yadda ka samu kanka a halin buƙata ne. In ba haka ba akwai abincin ma da yatsu biyu ma sai ka ci. To don haka ku je ku yi karatun ilimin usul fiqh, in ba haka ba maganan nan da na faɗa ɗazu tana nan. Abin da ba sunna ba sai ku ce sunna. Yanzu kamar yadda na faɗi a farko, wasu da suka ci dokin nan sai su ce sunna ne. A'a, cin doki ba sunna ba ne, halal ne. To kaga su ma sun ƙetare haddi. Wasu kuma sai su ce haram ne. To ka gani duk menene rashin wadatuwar karatun ce, kuma ana son addini. Shi yasa in ana son a shiga halin moderation, khairul umuri awsatuha, a shiga tsaka-tsakin abin da yake alheri, a je a yi karatu tukuna. In ba haka ba wallahi sunna sai kun tattara. Yanzu sai ka ga mutum yana yawo da sanda, da ka tambaye shi an ce hamlul asa sunnatul anbiya'i ala alamatul anbiya'i wane ne wa sunnatul mu'min kaza kaza kaza, sunnatul anbiya'i wa alamatul mu'min. Wannan hadisi da'ifi ne, la hujjata fihi. In kwankwason ka ya karye sai ka dogara sanda, ko kai ne yallaɓai sai ka dogara sanda. Amma saboda sunniya, a Annabi Musa da aka ce na riƙe sanda sunnanci ne, buƙata ce. Amma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Me a hannunka ya Musa? Yace sanda ta ce. Tun ba a ce me kake da ita ba. Yace in kakkafa wa dabbobi na ganye, in dogara da ita, ina da wasu amfanin ma daban. Shi yasa kai ma in kai dan sarauta ne sai ka taso kana takama, wannan kaga wannan daban ne, ba hadisi ba ne, takama ce irin ta 'ya'yan sarakuna. Ko kuma ka tsufa kwankwason ka ya gurɗe sai ka ɗan rinka dogara. Amma a ce wai yawo da sanda sunna ne, duk fulanin nan shikenan ba su kula da sallah, ba su kula da wanka da wanki, shikenan duk sunna suke. Ko kuwa? Shi yasa sai an yi karatun nan da muke faɗi, a je a karanta ilmin usulul fiqh da mustalahul hadis, a iya tace abubuwan nan. In ba haka ba za a yi ta shirme jama'a, kuma shirman nan abin takaici duk za a yi ta da sunan sunna ne.
Na'am.
Ka gani? Abin da ake cewa sunna shine abin da annabi ya aikata shi ta fuskar ibada, to wannan sai kai koyi da shi. Amma ta fuskar ɗabi'a, yanzu misali annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa alkyabba, amma ban taba gani a hadisi cewa annabi ya sa malum malum ba, amma yanzu ga malum malum aka faɗa ta. To kuma ma an ka ce malum malum, to shin gare yake sawa ko shakwara? Ka gani? Shi yasa kawai wannan sanya tufafi halal ne, sai dai a cikin sunnan shi ya sunnanta maka wasu abubuwa. Kamar yadda cin tuwo halal ne, amma a wajen tuwon an sunnanta maka in za ka ci, ci da dama, ka yi bismillah, ka ci gabanka, ka yi kaza. Waɗannan ladubban bin su sunna ne. Amma shi cin tuwo fa sunna ne? Sai a ce ina hadisin? Halal ne in kana da buƙata ka ci tuwo, in baka buƙata kai ta cin shinkafa, kai ranka ya daɗe ne mai kuɗi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Da kyau a tsaya a fahimci waɗannan abubuwa, in ba haka ba sai a yi ta ruɗu wallahi. Allah ya kiyaye. Na'am.
Sai wannan yake cewa da Allah wai ina hukuncin mai ba mutane aljanna?
Mutumin da wai yana ba wasu aljanna.
A to aljanna ai dai ta Allah ce. To kuma in aka ce wani na rabawa sai mu ga to yaya aka yi? Ko kuwa yaya aka yi? Misali jama'a, ƙaddara ƙaramin misali yanzu. Yanzu shugaban ƙasa ba an ce mai cikakken iko ba? Yana da ikon yau ya naɗa minista kaza ya cire kaza ko? Ya ƙirƙiro ma'aikata kaza ya ƙirƙiro mata minista da sauransu ko? Dan an ɗau mulki an bashi. To aljanna dai ta Allah ce. A ce ga wani na ba da aljanna, a kowane ne ƙarya ike yi. Hadisi ya tabbata cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim, ingantaccen hadisi, annabi ya ce Annabi Yusuf ya yi wasiyar in za a bar ƙasar Masar dangin shi su haƙe kabarin shi su tafi da shi. Tsawon zamani aka gaji wannan wasiya, kunne ya girmi kaka. Banu Isra'ila dama baƙi ne a ƙasar Masar, suka yi nufin za su bar garin. Aka ce Yusuf ya yi wasiyar ran da duk za a bar garin nan a kwashe kabarin shi a tafi da shi. Amma babu wanda ya san inda kabarin yake. A zamanin Annabi Musa ne. Wata tsohuwa sai ta ce ita kam ta sani. To gwaggo ai sai ki nuna mana ko inna ko yafin da ko wace ce, ko a taimake mu a nuna mana. Tsohuwa ta ce a'a ni kan ba zan nuna ba sai an bani aljanna. Annabi Musa ya ce wu tsohuwa kam aljanna ba ta bace, in za ki nuna mana fi sabilillahi ki nuna mana, in ba haka ba mu ci gaba da bincike. Ta ce ita kan ba za ta nuna ba sai Allahn da yake da aljanna ya mata ya mishi wahayi nan take. Ya ce ka ce an bata. Sai Annabi Musa ya ce to me aljanna ya ce an baki, ki nuna mana. Annabi Musa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, manyan manzanni, har annabi aka ce ya kwaikwayi haƙuri irin nasu, amma bai kai ya raba aljanna ba. Anya ya jama'ar musulmi, wannan aƙida ce ta 'yan ɗariƙa, wajibi mu guje ta, wajibi mu batta, ba aƙidar musulunci ba ce. Shugaban ƙadiriyar Afirka baki ɗaya ko Afirka ta Yamma a cikin littafin shi Fathul Maula ya faɗi irin wannan magana. Ya ce ba dan kunyar sarkinsa ba ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Sidi Abdulkadiri suka yi mishi ƙarya, wai suka ce wai kunya Allah yake ji kawai, da zai taso aljanna a gaba kawai nan duk ikaran nan sai kowa ya shige kawai ba matsala kawai. Wai kawai yana ɗan jin kunya Allah ne kawai shi yasa ya ɗan saurara, amma ya isa. Wannan ƙarya aka yi wa Sidi Abdulkadir. Sidi Abdulkadir bawan Allah ne. Ku karanta littafin Siyar A'lam an-Nubala na mu'arrikhul Islam al-Imam zahabi, ƙarya suka yi mishi. Malam Bakar Mahmudu Gumi Allah ya gafarta mishi, cikin tafsirin shi da ya zo kissar Annabi Sulaiman ya ce dama mutanen banza haka suke, in suka ga wani mutumin kirki ya rasu sai su je su ɗauko shi sai su aza shi don su rinka cin abinci da sunan shi. Ku duba abin da kyau ku gani. Wajen shekaru 15 da suka wuce wani ɗan iska ya zo Zaria yana sai da laya, wai ya ce Malam Abubakar Gumi ya aiko shi. Shekara 15 da suka wuce, 1984 ko 85, aka kwashe shi aka yi gaban Malam Abubakar Gumi da shi. Ba kunya ba tsoron Allah, ya ce kai kace in siyar, kai kace in siyar. Malam ya ce to ku tafi. To ya za a yi da shi? Me yawa ya kusa mutuwa a dan kwankwashe shi a ce an yan izala sun kashe shi, ya tafi can ya je ya mutu shi kadai. Ko kuwa? Ka gani? Ma'ana in ya je ya tara mutane ya ce zai sai da laya, laya shi mai yawa ba za ta yi kwarjini ba. Amma in ya je sai ya bugi garwa, ya bugi garwa, ya ce to sun ce muku laya ba kyau, ga malamin su ya aiko ni ya ce in siyar da laya. Sai ka ga wawaye sun taru. Wani ba kawai ya zo ya sai da masarar shi, zai je sai laya ta ₦2,000 saboda sakarci. Kafin ya je gida ta faɗi, shikenan ba masara ba kuɗin masara ba laya. 3-0 ba ƙauye. Saboda haka haka suke. Sidi Abdulkadir bawan Allah ne, mutumin kirki. Al-Imam Zahabi yana da littafi Siyar A'lam an-Nubala wajen mujalladi 28. Tarihin manyan malamai ne da manyan injiniyoyi da likitoci. Ya kawo tarihin Sidi Abdulkadir sai da ya shafa wajen shafi 100 yana tarihin shi. Sidi Abdulkadir mutumin kirki ne, amma sun ɗauko shi ne kawai suka dasa suka yi ta cin abinci da shi. Yana da littafai na sunna, malamin sunna ne, mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbali yake bi, mazhabin Ahlus sunna. Littafin shi sunan shi Al-Ghunya li talibi tariq al-haq. Sunna yake tabbatarwa, Allah ya ce, annabi ya ce, malaman fiqh sun ce. Amma sai suka je suka kaga ƙarya gare shi. Shi yasa ba daidai ba ne mu ahli sunna mu rinka zagin Sidi Abdulkadir. Dan uwanmu ne, malamin malamin Ibnu Taymiyya ne. Sidi Abdulkadir ya karantar da al-Imam Ibnu Qudama, Ibnu Qudama ya karantar da Ibnu Taymiyya.
Ƙarya ne suka yi mishi kawai don su ci abinci. Amma aljanna, duk wanda ya ce yana sai maka da aljanna maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Wallahi ka je ya biya ka kuɗinka tun a nan duniya tas, ko kwandala ka te gaira. In ba haka wallahi ya kware ka.
Na.
Allah ya kiyaye. Na'am.
Sai wanda yake cewa da Allah malam, ɗan zina zai iya cin gadon mahaifin shi?
To wannan matsala ce da na san malaman fiqhun musulunci sun yi saɓani a kai, kuma kowa dai ya kawo dalilai ne ba ƙarara ba. Wasu suka ce ɗan zina zai iya cin gado domin ɗa ana samun shi ne ta hanyar jini. Don haka duk sanda jini ya mallaka maka ɗa, ko da ba ta hanyar matarka ba, wannan ɗa ya zama ɗanka, zai iya cin gadonka. Wasu suka ce ana samun ɗa ne ta hanyar aure, don haka wannan da ba a same shi ta hanyar aure ba, ba zai iya cin gadonka ba. Gaskiya waɗannan su ne maganganun da suka yi. Ban san wani nasi ƙarara da kowa ya kawo ya mara ba, sai dai kowa ya ɗan ɗauko wani dalili ya ce yana ga wannan dalilin zai iya mara mishi ainihin baya akan haka, wannan kuma ya ce yana ganin cewa dalilin ba zai iya mara mishi baya ba. Amma cikin zantukan nan nasu, ni abin da nake cewa shine, Allah ya kiyaye, in dai har wane mutumin banza ɗan iska ya je wa matar banza cikin banza suka haifi ɗa, kuma yadda ya karɓi wannan ɗa, to zai iya cin gadon shi, tunda har ya yadda ya karɓa a matsayin shi ko da yake bai same shi ta hanyar aure ba. Allah ya kiyaye.
Na.
Na'am.
Sai wannan yake cewa da Allah a jawo hankalin 'yan uwa musulmi da su riƙa faɗakar da matan su riƙa yin aikin asibiti domin taimakon addini.
To wannan magana doguwar magana ce irin ta ɗazu. A gyara game da system ɗin rayuwa, yadda ake tsara rayuwa, ba abu ne da ake yin shi a wurin wa'azin nan ba kawai, sai dai a haskaka. Amma gyara game da a samu mata nurses da sauransu aiki ne wanda yake mu a Zaria alhamdulillahi, da mutane suka ga irin matsalolin da ake samu, sai aka samu waɗanda matansu sun yi karatun boko, wata ta gama firamare, wata sakandare, wata ta gama junior, ga sunan. Aka tattara su, aka tara su, aka koya wa da dama daga cikinsu aikin nursing, aikin jiya, unguwar zoma na gaggawa haka. Alhamdulillah, madadin da sai a kira arniya ta zo ta saka hannu a farjin musulma, wanda bai halatta ba wannan. To yanzu sai zama malama ce za a kira, ta iya karantar da addinin musulunci ma, kuma ita ce nurse. Yadda in ta ji wannan mai naƙuda tana wani abu da bai dace ba, za ta nuna mata, a'a ke, manzon Allah ya ce mai naƙuda ta rinka cewa Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Hadisi ne sahihi, Bukhari ya ruwaito shi. An samu gyara ko ba a samu ba? To amma in ana son gyara gaskiya wanda zai game al'umma gaba ɗaya, wannan ba zai yi ba sai al'umma musulmi sun tsaya sun tsara yaya za a gyara tsarin makarantunmu na 'yan mata, yadda yake za mu rinka baiwa 'ya'yanmu 'yan mata suna wucewa suna karatun nasin, ko kuma in an samu ɗan kirki mai mutunci ya aure ta, ya batta tana zuwa tana koyo ilimin kaza, tana kaza, tana kaza. Saboda al'amuran nan ba za su gyaru ba jama'a sai mun sadaukar da rayuwarmu. To amma abin da yake faruwa shine, kai kana tunanin ne bari ka gyara 'ya'yanka kawai, mazansu da matansu, ka manta cewa 'yarka dai ai ba za ta auri wanta wanda kai tarbiyantar da su ba, ko 'yarka za ta je ta auri dan wani ne. Ashe gyara za ka yi ƙoƙari ya faru gaba ɗaya. Idan garin Ikara ɗin nan a ce matasa suka gyaru, 'yarka in ta taso ca nake gyararren saurayi zai aure ta. Amma in ka ce a'a, kai dai ikai ikai kawai ramin kura, kai abin da ka sani ka gyara 'ya'yanka, 'yarka in ta taso sai ta je ta auri ɗan iska, tunda baka taimaka wajen gyaran al'umma ba. To kun ga ashe wannan matsalar tana buƙatar al'umma su tsaya su yi tunanin ya za a ɓullo wa harkar. Amma gyara ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya sa mana hannu ya taimake mu. Na'am.
Da Allah malam, a yi muna son bayani akan ɗaga murya ta ladan bayan liman.
Malaman fiƙihu suka ce idan akwai buƙatar ladan ya ɗaga murya, sai ya ɗaga murya, in babu buƙata kuma ya aikata makaruhi. Wannan magana tasu ta samo asali cikin hadisin Bukhari. Abubakar Siddiq ya ɗaga murya sa'ad da annabi ba shi da lafiya, ba a jin muryar shi. To in haka buƙata ta kama, liman bai da murya, ko kuma ainihin wato jama'a sun yi yawa, ko wata larura, sai a iya haka. Amma ni ina cewa tun da Allah ya kawo mu zamanin loudspeaker, sai a sanya microphone ɗin a gaban liman, yadda duk yadda ya ɗan yi nishi, ya ɗan yi tari, ai lasifika tana aikawa ko? Balle liman ya ce Allahu akbar, lasifika za ta aika ko ina. To wannan kun ga sai zan an dace da sunna kenan. Amma in ba haka ba aka aikata, to dai malaman fiqh sun ce an aikata makruhi. Ku karanta littafin Mukhtasar Khalil da kuma littafin ainihin Ihya'us Sunna ta Shehu Uthman. Na'am.
Na'am, aka ce don Allah malam, shin gaskiya ne Wai idan kana neman budurwa za ka aura, sai ka saya mata takalmi, an ce wai auren baya yiwuwa.
Na'am. A ban san wannan ba. Eh to ai an ce kar ka ba da abin da wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Karka kutsa abin da baka da ilimi. Amma ina son ku gane, duk mutumin da ya gaya maka magana ka ce ka maka Qur'ani ko hadisi. In ba haka ba to tun daga nan ka ce a to ban karɓa ba, in ɗariƙa ce ni dama ban taɓa ba, balle in dawo in abin nan. Eh, ban karɓa ba, tun farko ka ce baka karɓa ba. Yawwa, ƙwarai da gaske in mutum yana neman yarinya, ni a fahimta ta daga zantukan malaman fiqh da na karanta irin su Imam Shafi'i, babu laifi zai iya mata alheri. Abin da na san malaman fiqh sun saba shine idan ya sai mata wani abu sai aure ya zo bai yiwu ba, ko zai iya karɓa abin shi ko ba zai iya karɓewa ba? Anan malaman fiqh suka kasu biyu, wasu suka ce sai ya karɓe domin ba ƙira ba abin da zai ci gawayin shi. Wasu suka ce a'a ba zai karɓe ba, don annabi ya ce misalin mai kyauta ya karɓe kamar misalin kare ne da ke amai yana lashewa. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim da Abu Dawuda.
Na'am.
A taƙaice Imam Shafi'i sai ya ce a'a ku tsaya ku duba fa da kyau, wannan saurayi fa kyautan nan da ya ba fi sabilillahi ba ce, ya yi kyauta ne an iwadil akan ya samu wata buƙata. Anya kuna jin in ya tabbatar ba zai samu ba zai yi? Don haka Imam Shafi'i ya ce in aka kasa shi yana da yancin ya ce to lallai a dawo da takalmin nan in ya tsufa a siyo sabo, hijabin nan kaza kaza. Wannan ana magana fatawan malamai ce. Amma ni in a fatawa da zan baka ta mutuncin rayuwa ce, sai in ce tun da dai an kasa ka yi haƙuri a gama wata ran. Kana nan ka je ka gama jami'a ka yi fushi tun da ma dai baka samu ba, bari ma ka je ka sai fom. Sai ka je ka sai fom, ka je ka gama jami'a, sai kuma ka ga wata zugegiyar yarinya. Ce wannan fa ya ce ai kan wallahi didi ce wallahi wadda Allah bai yi abin nan ba. Sai ka ce kai ai kuma na yi rashin mutunci dai wallahi, abin ma dai duk ni duk ma dai ikaran wallahi ba daɗi. A'a to amma a to tun da bai yi ba baba ba komai, ai kanwata ce kaza kaza. Don Allah ran da kanwata ta taso in ka aika da CV da application da sauransu ba za a amsa ba? Aha, to saboda haka ka rinka yin mutunci, kaka nuna kai dan iska ne. Ka je ka tsaya da yan tauri a ƙofar gida ka ce wallahi a fito mana da kayan mu, la darara wala dirara. Hadisin ka gaskiya ne amma ka ja da baya, kai mutunci. Kai ƙwarai da gaske insha Allah. Na'am.
Da Allah muna son bayani akan azumin tsofaffi.
To azumin tsofaffi ai rashin imani ne azumin tsofaffi ko? Saboda Allah tsoho da Allah ya ce in ya tsufa ba zai iya ba an yafe mishi, kuma ku sai ku ce ga azumin tsofaffi, to kashe shi kuke so ku yi? Ai ba imani a cikin azumin tsofaffi ko? Wannan suna ne da Bahaushe yake gaya mai, amma dai suna ce mishi azumin Rajab. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta littafi mai suna Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab. Ya ce hadisan da suka zo game da falalar azumin watan Rajab hadisai ne kwatankwacin 33 zuwa da 4. Ya ce amma dukkaninsu ba su inganta ba, don haka aiki da su bai halatta ba. Amma an ka saba yin azuminka na Litinin, Alhamis ko azumi uku a wata ko makamantan haka, wannan zaka iya ko a Rajab ko ba a Rajab ba. Amma wai dai ka ce kai kana yi ne saboda falalar wannan wata, malamai suka ce ba daidai ba ne. Ka karanta littafin As-Saidul Qati' lin-Niza da kuma littafin As-Sunan wal Mubtadi'at da kuma littafin Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab. Insha Allah zaka ga bayanai akan haka. Allah ya kiyaye. Dan haka dai yin azumin watan tsofaffi, in dai ma aka ce ai wa tsoho to a sa wa tsoho wannan kuma an zalunce shi.
Na'am.
Amma na san akwai matasa masu yi saboda falalar, to in dai dan falalar watan ne malamai suka ce hadisi bai tabbata ba. Amma in dan kana da buƙata ne ka yi azumin Litinin, Alhamis da ka saba, wannan za ka iya ko a Rajab. Jama'a su gane wannan. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
Da Allah malam, mutum zai iya yin wasan ƙwallo don ya motsa jiki?
A ka je ka yi irin wanda sahabbai ke yi mana. Ƙwallo ta kafirai ce, kafirai suka zo da ita a matsayin exercise ko da makamantan haka ko? Sahabbai kuma ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, karanta cikin littafin Bulugul Maram, cewa su in za su yi nasu exercise din suna yi da kokowa ne ko kuma da dawakai. To kuma ba sai ku yi ba? Ko kuwa? Yawwa, amma ƙwallo dai kam ya kamata ka duba cewa akwai abubuwa da dama da ke faruwa ta hanyar ƙwallo waɗanda suka keta mutuncin shari'a. Na daga ciki shine akan tozartar da lokacin sallah, akan sanya gajeren wando, Sannan kuma zaka ga wani lokacin an tafi kallo ɗin nan ana ihu da ashariya waɗanda ba su halatta ba. Amma an samu wasu malaman fiƙihu a wannan zamani sun ce in ƙwallo ta kuɓuta daga waɗannan abubuwan suna ganin babu laifi. In ka karanta littafin Minhajul Muslim na Al'allamatul Jazairi, Malam Abubakar ya tabbatar da haka. Allah ya taimake mu. Amma dai ka yi irin exercise ɗin sahabbai mana ko? Da Allah ya ce rijalun. Ko ka ji Allah ya ce wa turawa rijal? Waɗannan Allah ya ce rijalun mazaje ne, to ka kwaikwayi mazaje mana. Allah ya taimake mu. Na'am.
To kafin tambaya ta kusa da ƙarshe, ana sanar da duk wanda ke da buƙatan kaset, nau'in kaset kaset daban-daban na malam, sai zo nan daidai wurin tebur ɗin ne ana sayarwa. To tambaya ta ƙarshe ta kusa da ƙarshe.
To.
To, da Allah muna neman ƙarin bayani dangane da ganin wata.
Ganin wata? Matuƙar aka ga wata wajibi ka ɗauki azumi.
Na'am.
Shine ƙarin bayani. Matuƙar aka ga wata wajibi ka ɗauki azumi. Haka hadisi ya ce. Idza ra'aytumuhu fasumu, idza ra'aytumuhu fa'aftiru, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Hadisin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad da Muwatta ta Imam Malik kenan. Annabi ya ce in kuka ga wata, ba a ce in ka gani ba kai, in kuka ga wata a ɗauki azumi, in kuma kuka gani a sauke, in jido ya yi rufe ko makamantan haka sai ku cika 30. To matsalar da muke cewa shine a rinka tabbatar da ana ganin wata ɗin. Matsalar ganin wata addini ce, ba matsala ce wadda yake kawai ganin wata sai Ramadan ya zo. Yanzu ba dai an gama rikicin ganin wata ba, to kuma sai baɗi. To ka gani, to kaga ashe ba a ɗau abin da muhimmanci ba. A baiwa abin muhimmanci, a kafa kwamitoci da za su rinka lura, saboda duniya yanzu ta zama an yi globalization, ba haka suke cewa ba, al'aulama. Abin nan duniyar ta riga ta zama kamar wata dunkulalliyar curin fura ko ƙwallo haka. A rinka baiwa abubuwan muhimmanci. Ba daidai ba ne kawai sai a ce sai dai a ba da lambar waya wanda ya gani ya buga, ranka ya daɗe na ga wata. To in makaryaci ya buga fa, ko kuma wanda yake kafiri ne maƙiyin addini. Lallai dai kam ka'ida ta tabbatar in har an ga wata babu shakka sai a ɗauki ainihin azumi. Na'am.
Muna son ƙarin bayani game da alƙunuti a sallar asuba da sauran salloli.
To alkunuti a sallar asuba ita kadai wanda Malikiya da Shafi'iya suka ce za a yi saboda hadisin da al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi suka ruwaito da Ahmad, hadisi ne da'ifi. Munkarin hadisi ma, saboda a cikin masu riwaya shi akwai wani mai suna Abu Ja'far Razi, wannan malami suka ce ainihin wato munkari ne, wato abin kyama ne. Shi ne ya ruwaito hadisin da ke ishara akan haka. An tambayi wani sahabi cewa ya yi sallah bayan Annabi da Abubakar da Umar da Uthman, shin suna alkunuti a sallah asuba kadai? Ya ce a yin alkunuti a waɗannan salloli bid'a ne, kirkirowa akai. Amma in buƙata ce ta kama za a iya yin alkunuti a dukkan salloli biyar, ana ɗaga hannu ana addu'a, liman ne addu'a, mamuna amin. Wannan ya tabbata Bukhari da Muslim da sauran ingantattun littafai. Allah ya taimake mu. Saboda yadda lokaci jama'a sai a saurara a nan insha Allahu ta'ala. Ni dai kamar yadda na faɗa jama'a kun ji yadda da'awar mu take. Mai yiwa kai an yi maka irin yadda aka yi a farkon da'awar Izala ko? Ina fata an gane, kun san farkon da'awar Izala babu irin sharrin da ba yi ba. Ce dan Izala, wani dan Izala ya kashe baban shi, in aka ce a ina sai a ce a Damaturu. Damaturu, eh, to in ka je Damaturu sai a ce a haba da Allah, a Gwamba ne. Wani makarecin ma ya ce ni wallahi na gan shi, an nuna mini shi. Kana zuwa Gombe sai su ba su ma taɓa jin labarin ba. Sai wani ya ce a shi dai kam ya tsaya a bakin kasuwar gari kaza ya ji ana labarin. Haka wani ya mayo da uwar shi nono. To haka duk da awa in aka fara za a nuna mutane addini sai ainihin ka ji ana ta ɓatanci, ane mana ɓatanci iri-iri. Amma abin da muke cewa waɗanda duk ke mana ɓatancin nan Allah ya yafe musu kuma Allah ya shiryar da su. Amma muna ce musu su ji tsoron Allah. Idan rana ta fito tafin hannu ba a iya dafe ta. Gaskiya ba mu ke ɗauke da ita ba, Allah ne da gaskiya. Gaskiyar nan in mu muka bata baya, Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin ture mu ya kafa waɗanda za su tabbatar da ita. Wannan shine abin da muke cewa. Ba daidai ba ne ku rinka yawo da labaran ƙarya. Yanzu misali, ɗazu muke jin anewa wasu 'yan uwanmu sharri a gidan rediyo, wai an ce wai sun ce ma a yi alwala da Mirinda. Kun ga wannan magana sharri ce. Ni na taɓa jin wannan magana an danganta gare su, na tambaye suka ce su ma haka suka ji ana danganta gare su. To ƙarshe ma wani na zaune a wurin sai ya ce ai su ma an je ƙauyen su can wajen Giwa an ce ni ma na ce haka.
Na ce to kaji wata kuma. To haka al'amarin nan yake. Kuma wai abin mamaki, waɗannan maganganun 'yan uwanmu 'yan izala suke faɗi. Yanzu har kun manta irin sharrin da aka rinka a shekaru 20, 18, 22 da suka wuce, kuma har ku juyo ku kuma ku ne wasu. Ku tuna cewa sharri baya rusa da'awa, ƙara faɗaɗa ta ma yake. Wani ya zo wurin Annabi ya ce, na ji labarin an ce ka haukace kana zagin alloli, ni kuma ina maganin mahaukata, shine na zo ko kana da buƙata. Eh, to ka san ba ƙauye kuma me ba zai iya ba, ba abin da ya shafe shi. Ya zo wurin Annabi ya ce shi magori ne, boka ne, yana maganin mahaukata, kuma an ce Annabi ya taɓu, shi kuma yana maganin mahaukata, to ba shi kenan ba. Muslim ya ruwaito hadisin, sahihin hadisi. Annabi bai sa hannu yadda ke shi ba. Duk wanda ka ji yana ku da kai, katon banza ne, bai da karatu. Duk wanda ka ji yana a shari'a, hujja ce ta kare mishi. Annabi yayi inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu har zuwa ƙarshen khutbatul haja. Wannan mutum ya ji daɗi ya ce, kai wallahi na sha jin mawaƙa, ban taɓa jin maganar irin nan taka cewa waƙa ba ce, kuma ba wanda zai ce kai mahaukaci ne, ka miƙo hannunka zan karɓi addininka. Ya musulunta, ya sake cewa ka sake miƙo hannunka, duk jama'a ƙauyenmu zan musulunta maka da su kafin ka zo. Haka abin yake. Shi yasa matuƙar kuna propaganda ƙarya, kuna ƙara yaɗa ainihin da'awar ne. Saboda haka jama'ar musulmi ku san wannan. Kun ji yadda muke da'awar, kuma muna yaɗa da'awar mu a kaset, kuma mun ce kana da yancin duk abin da ka ji ya ɗaure maka kai game da da'awar mu, bugo mana waya kai tsaye ka tambaye mu 069334812. Bugo waya, an ce kun ce kaza, gaskiya ne? Wallahi in mun faɗa mu ba ma shakkar kowa, da izinin Allah za mu ce wallahi mun faɗa. Yanzu kamar matsalar nan ta cin doki, ni yanzu a zo a tambaye ni ka ce a ci doki, in ce a'a, na yi wa Allah ƙarya. Ana taso da magana sai na tuna karantar da Bulugul Maram da na yau shekara 6 da suka wuce, sai na zaƙulo kasusuwa guda uku na yi karatu akan matsalar. Har a lokacin kun san ni kaina abin da ya ban mamaki, da na sa kaset ɗin ɗazu ina ji, sai na ji ina cewa muna karantar da ku wannan abin ne saboda in matsalar ta taso wata ran wani yayi ka a zarge shi. Shekara 6 da suka wuce na karantar da matsalar, gashi abin da ake faɗi, gashi ta taso ɗin. To mutane ba sa zuwa wurin karatun, sai dai kana jiran wanda bai je karatun ba sai ce zagin malaman fiqh ake fa. Wai shi kawai shi laifin da aka kenan, wai zagin malaman fiqh. Yanzu dai kun dai ji maganganun da muka faɗi. Yanzu da wasu za su zo su kafa wa'azi gobe a wurin nan, sai ku ji sun ce an face kaza. To duk abin da aka ce maka mun ce ka ce a baka kaset. Duk abin da muke sai mun ɗauka video da audio. A babu kaset, eh to mu je gaban shi ka tabbatar da wannan magana. Jama'a mun gane wannan da kyau? Ƙarshe ina faɗa muku irin yadda Allah ya faɗi, walakad wasaina allazina utul kitaba wa iyyakum an ittaqullaha. Allah ya ce da waɗanda suka gabace ku da ku mun yi muku wasiya akan ku ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. To masu
Sanya ga irin wannan guri, Allah ya sa mana cikin sa. Dukkan shari Allah shi kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ce an haife ni an koya min malikiya, kuma sanda zan koyi ilimin su.